A cikin labaran za a ji cewa mahukuntan Nijar sun tsaurara matakan tsaro a filin jirgin saman Yamai bayan harin da 'yan bindiga suka kai a daren jiya. A Najeriya, sojin ƙasar ne suka gano gawar wani manjo da wasu jami'ai da aka ce mayaƙan Boko Haram ne suka halaka su. Ƙungiyar ECOWAS ta janye takunkuman da ta sanya wa ƙasar Gine bayan komawa kan mulkin dimokuraɗiyya. Ƙasar Spain ta shirya karɓar bakin haure 500,000 'yan tsaro, musamman a zagayen filin sauka da tashin jiragen saman birnin Yamai, bayan da 'yan bindiga suka kai masa hari a cikin daren da ya gabata. Bayanai sun tabbatar da cewa an yi musayar wuta sosai ta hanyar amfani da manyan makamai a tsakanin maharan da kuma dakarun gwamnati. Kamar dai yadda za a ji ƙarin bayani a wannan rahoto da Abdulkarim Ibrahim Shikal ya haɗa.
A cewar mazauna unguwannin da ke zagayen filin saukar tashin jiragen saman na birnin Yamai, sun fara jin ƙarar harbi da kuma fashewar abubuwa ne bayan ƙarfe 12 na daren jiya.
Ƙarfe 12 na dare da minti 16. Ka gani akwai irin wannan satatatatatatata yannan, sai ka ji kuma ya tashi bum gaba ɗaya. Wallahi ɗakunan mu har suna zazzagawa.
Wani abun tambaya a nan shine yadda maharan suka yi nasarar shiga birnin Yamai har ma da kai farmaki kan filin jirgin saman. Abinda mai sharhi kan lamuran tsaro Sadat Iliya Dan Malam ke cewa.
Yaƙi da 'yan ta'adda yaƙi ne na zamba wanda ba a san ba takameme ina ne inda kenan muke iya kama hari ta kowane ɓangare na cikin ƙasa, tunda maƙiyin ba wani siffa ba garewa da za a bambamta shi da sauran al'ummar gari. Kenan wannan ni a nau gani ba wai abu ba ne ba wanda zai ba da mamaki.
Zuwa safiya dai kura ta lafa, inda bayanai ke cewa ma shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar gani da ido, yayin da mazauna unguwannin ke cewa an rufe makarantu wataƙila saboda dalilai na tsaro.
Yara ma da suka je makaranta aka dawo da su, aka ce kowa ya zo gida ya zauna har a ga yanda hali ya ba da. Ko manyan ma da suka je ma sun dawo.
Duk da cewa babu wata sanarwa a hukumance dangane da lamarin, amma shaidu sun ce harin ya haddasa barna ga filin jirgin saman, inda wasu ma ke cewa akwai makaman da suka taɓa jiragen fasinja. Shi dai wannan wuri, ko baya ga filin sauka da tashin jiragen saman ɗaukar fasinja, kazalika akwai babban sansanin sojan saman ƙasar ta Nijar da kuma sansanin dakarun rundunar haɗin gwiwar ƙasashen yankin Sahel, wato IS.
To daga Najeriya sai mu je wato Nijar, sai mu je Najeriya, inda sojin ƙasar suka sanar da gano gawar wani babban jami'in su mai mukamin manjo da wasu jami'ai gudu wato guda bakwai da aka bayyana cewar 'yan Boko Haram ne suka halaka su a yankin Damashak na jihar Borno. Ire-iren waɗannan har-haren da ƙungiyar Boko Haram ke halaka sojin Najeriya dai na ci gaba da yawaita. Ga dai Faruk Muhammad Yabo da ƙarin bayani akai.
Tun farko dai sai da aka ba da labarin cewa mayaƙan Boko Haram sun kashe soji bakwai tare da kama wani kwamanda da wasu soji 12 a harin da suka kai a ranar Litinin a yankin Damasak na jihar Borno. Ƙari ga haka kuma, wata majiya daga rundunar sojin Najeriya ta bayyana wa manema labarai cewa Boko Haram sun yi hukuncin kisa ne ga babban jami'in sojin da wasu bakwai, kazalika da mambobin JTF guda biyu, bayan da suka kama babban jami'in sojin da ransa. Wata majiya kuma ta bayyana cewa sojin sun gano gawawwakin daukacin sojin da Boko Haram suka kashe ne a wani ba ta kashi da aka yi da 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram. Duk dai wannan na faruwa ne a yanda su ma sojin a nasu ɓangaren ke daɗa samun nasara da aikin da suke yi na kakkaɓe 'yan ta'adda. Kisan da 'yan Boko Haram ke yi wa sojin Najeriya ta ɓangaren ƙaunya dai ta zama ruwan dare, inda ko a wata 4 da suka gabata an bayyana yadda Boko Haram suka kashe mutane 63, ciki har da soji biyar, akan iyakar Najeriya da Kamaru. To sai dai 30 daga cikinsu a lokacin sun kwanta dama.
To a arewa maso yammacin Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ce ta kama wata mota makare da nau'ikan ababen fashewa har 954 da ake zargin 'yan fashi da makami ne ke shirin yin amfani da su a jihar. Rahotanni daga Najeriya kuma sun nuna cewar wasu 'yan ta'adda masu goyon bayan Bello Turji sun kama wani babban ɗan ta'adda, Abdu Lankai, da ya jagoranci sulhu da jama'a a yankin Jibiya ta jihar Katsina tare da halaka abokan ta'addancinsa guda bakwai. An bayyana cewar Lankai na neman shahara ne da kuma faɗaɗa ta'addancinsa zuwa yankunan Maraɗi ta jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya, abin da ya sa hamayya tsakaninsa da Bello Turji. To ko me yasa faɗa ke tashi tsakanin 'yan ta'adda? Faruk Muhammad Yabo ya tattauna da Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto.
Wannan yana ƙoƙarin ya nuna maka ko bayan tiya akwai wata caca.
Mutane da yawa suna nuna ma gwamnan Katsina ba su son wannan sulhu, ba daidai ba ne. Gwamnatin Katsina ta yi tsaye sai ta saki waɗanga mutane. To don haka wanga abu ya taho ya faru. Dama ana tuhuma akwai mutanen da a callaɓe waɗanda ke amfana da waɗanga rikita da ake tayya arewacin Najeriya. Don haka kullum sahiya ba su bari a zauna lafiya. Amma suwa aka amfani da su? 'Yan bindiga aka amfani da su wasu wasu. Don haka faɗa da kokuwar dahima dahin iko da dukiyar ƙarƙashin ƙasa ta arewacin Najeriya tasa an samu ana amfani da irin wannan ƙazamar siyasa, wadda kuma tun da mun ka shekara 8 ba mu wa mu maganinta ba. To da ɗaya iko ya koma ma mai shi. Amma kai da ganin wannan wasan kwaikwayo, kai ka san akwai mutane na ɓoye ga kowane ge, kuma Allah zai isan al'umma gare su.
Farfesa Bello Bada daga tarayyar Najeriya. To a nan Majalisar Dokokin Najeriya na fuskantar matsin lamba daga ƙungiyoyin fararen hula da sauran masu ruwa da tsaki sakamakon tsaikon da aka samu wajen sahalewa kudirin da ke neman a yi wa dokar zaɓe gyaran fuska yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar a baɗi. Waɗannan zuwa ne daidai lokacin da aka yi wato ake ƙara nuna fargabar cewa tsawaita shirin gyaran dokokin zaɓen zai iya kawo cikas ga shirye-shiryen hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar INEC. Wasu alƙaluman haɗaka da ma'aikatar lafiyar Ghana tare da Gavi suka fitar sun nuna yadda ƙasar ta yammacin Afirka ta samu raguwar mace-macen ƙananan yara da cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria kan kashewa a kowace shekara tun bayan da aka fara amfani da rigakafin cutar wanda haɗakar ta Gavi kan samar. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Fiye da yara rabin miliyan cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria ke kashewa duk shekara a ƙasashen Afirka, ciki har da Ghana. Sai dai tun bayan da ƙasar ta fara amfani da rigakafin cutar aka ga matuƙar raguwar ƙananan yaran da ke mutuwa. Sai dai haɗakar Gavi ta ce katse tallafin da gwamnatin Amurka ta yi da sauran gwamnatocin ƙasashe mawadata zai mayar da hannun agogo baya. Haɗakar Gavi ta shaida wa kamfanin labarai na Reuters cewa Ghana na son ƙasashen da suka samu gagarumin nasara wajen murƙushe cutar ta hanyar rigakafin da wadata al'umma da sangen sauro da kuma samar da wadatattun magani, amma kuma wannan zai kau matuƙar aka samu katsewar tallafin. Dr. Salam Kotsowati da ke jagorantar sashen rigakafi na Ghana ya ce akwai alluran rigakafi biyu da suka ƙunshi wanda kamfanin harhaɗa magunguna na Birtaniya GSK ke samarwa da kuma wanda haɗakar jami'ar Oxford da cibiyar Serum ta India ke sarrafawa, waɗanda za su taimaka matuƙa wajen cike giɓin da aka samu na rigakafi ga ƙasar da ma Afirka baki ɗaya.
Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno na shirin ganawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron yau Alhamis a birnin Paris a wani yanayi da ake ganin zai gyara dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar ECOWAS ta cire takunkuman da ta laftawa Gine sakamakon zaɓen da ƙasar ta gudanar wadda ta kai ga zaɓen tsohon shugaban mulkin sojin ta Mamadi Doumbouya da aka yi a watan Disambar bara. Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci kan matakin na ECOWAS.
Mataki ne mai kyau. Na farko, yana gwada ainihin wato commitment na ita ECOWAS ga tsari na demokuraɗiyya da kuma tabbatar da cewa duk wanda ya kwaci mulki ta ƙarfi ba bar shi ya wala ba a wannan yanki ɗin. Amma kuma wannan abin da suka yi ɗin yana da nashi hatsarin, saboda na farko ya nuna cewa a matsayina na soja zan iya kwatan mulki in shirya zaɓen raba gardama, 'yan ƙasa su ce sun yarda da ni, sannan kuma yanzu in shirya zaɓen ƙasa da ƙasa in ci zaɓe ɗin, sannan kuma a dawo da ni cikin sauran ƙasashen duniya ba tare da an nuna cewa na aikata laifi ba. Wannan kawai shine matsala ɗin da ni nake gani. In an ci gaba da yin haka, to a kowace ƙasa ma za a iya jin mulki. Abin da shi shugaban sojan yake zai yi ƙoƙari kawai shine gudanar da zaɓen raba gardama, amince da wani tsarin mulki wanda ya zo da shi, sannan kuma ya shirya zaɓe wanda tabbas shi zai ci zaɓen, sannan ya ci gaba da mulkin sa matsayinsa na shugaban farar hula. Wannan ya faru a ƙasashen Afirka da dama mun gani, kuma yana ta ƙara faruwa.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen Congo ciki har da M23 ya ce yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatocin Kinshasa da Washington game da muhimman ma'adanan da ke ƙarƙashin ƙasa a yankin da yaƙi ya shafa